Kada Allah ya taimake ki. Billahi azim Allah ya taimake ki. Da yanzu ki tafi gidan ku wallahi tallahi.
To me ya faru kuma?
Wanki ba ina karin kumallo na.
Wani irin karin kumallo? Ka ba da kuɗin karin kumallon? Ɗan kuɗin fada na ɗan samu jiya shine fa na samu na ɗan yi abincin dare fa. Yau da me zan yi karin kumallon? Ka ba da kuɗin karin kumallon ne?
Awo. Ban ba da kuɗin karin kumallon ba shi ne nake mun wulaƙanci. Ka ga duniya ta ji. Eh? Ka adawa ake ci da ke. Wa ake sha da ke?
To a yanzu kuma hakkin ci da kaina a kaina yake? Dan ka ciyar da ni da yanzu ba za ka ciyar da ni ba? Sai aka ce kana matsayin mijina dan ka ci da ni da yanzu kuma sai aka ce kar ka ci da ni? Da me zan dafa abun karin kumallon? Me kake son in yi in je in dafa in baka ka ci?
Sai kowa ya ji dan kina ci da ni? Dan iska ne ni, ba mutunci ne ki sani. Lokacin ina PRO zan tauri ciki billahi wa billahi rahmanu. Man shafa da nake saya miki abincin buhu ma buhu na muke jingina na shinkafa. Idan ba ci mutunci ki ba. Billahi la ilaha illa zai karya ki. Ga uban da ya ɗaure yake ji a garin nan. Har da zaki kina sai wai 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 wai.
Kin san nan na zo na ta.
To ai kai ɗin ne kullum magana guda ɗaya akan abinci. Kai kanka ka san in ka ga ban girka a gidan nan na baka ba, ka san ban da shi ne, amma in ina da shi ba abin da zai hana in girka in baka. Amma sai ka zo kai ta surutu kana wasu maganganu har da maganan duka. Ni gaskiya dukan nan ne bana so. Akan me ai abin sai yayi yawa, shege da hauka da haƙorin sama. In ji da me?
Ai. Yanzu ba ɗan wani
Wai abinci bari in zo in ɗauko maka.
Wannan keke ina tunanin radiator su ne lalace. Radiator ɗin keke ne shi
Bari in je in ɗauko maka abinci.
To, abu ne pension har yanzu ba a biya fensho. Dole ne na ɓaci. Katime! Katime! Time! Katime! Katime! Au. Lalle magana a ban ɗaki akwai matsalar zama. Wanda ya shiga ban ɗaki muna dawo wallahi tallahi.
An dawo kenan.
Katime na dawo.
To yau kuma? Gaskiya ka.
Katime kenan. Wato abin da ya kani Katime wani abin alheri ne na zo da shi ko ba gaskiya ba. Zuwa ne Katime na ki ara mun 3,000 zan aika Faragada a Jos. Za a kama buhun dankali da turawa. Zan kasa shi a bakin titi, na tabbatar kafin nan zuwa magariba zai kare tas.
To 3,000? Wallahi ban da 3,000 a hannuna. Sai dai akwai basussukan da nake bi kuma akwai wani biyan bashin da za a yi min yau da yamma za a kawo min. To insha Allahu ana kawo min shi sai in baka. Saboda ita sana'a ai ba a san inda za a dace ba. Ai yafi zaman nan da kake ka yi ni kana bacci a ɗaki ka baka ka taɓus. Ai ni ma na fi son in ga kana fita ɗin kana wata 'yar sana'a. Ai ba wai lallai sai aikin gwamnati ba.
To da kuma 3,000.
Zan baka amma yanzu ban da ita. Zuwa yamma sai in ɗauko maka.
To zuwa yamma kuma na mutu ba.
To in ka mutum kuma ba shi kenan ba? A'a.
Au ke suke mutu kenan.
A to ba kai ka ce in ka mutu ba, ita mutuwa kan da rayuwa da mutuwa ai duk ta Allah ce. Idan Allah ya yi ba za ka kasa dankalin a titi ba, ai sai ta Allah ta kasance.
Sai dai in kasa a lahira kenan? Eh? Domin Allah ya sa muna nan anjima, Allah ya sa goma muna nan, Allah ya sa jibin ma muna nan. Ke har abada da baki ba kai tunani, ba kai da lissafi. Yanzu ke wannan abin ba arziki ba abin arziki ba ne? To shikenan, kake bani. Na san abin yi.
Me za ka yi to?
Ina ruwanki da abin da zan yi?
Ha?
Allah aure zan yi, wacce za ta gaba na abin da ke da na buƙata.
Aure? Yanzu saboda kawai na ce ban da 3,000 yanzu shine za ka je ka yi aure? Ni ɗin ma ya ka ƙare da ni bare wacce za ka auro. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri don Allah ka yi haƙuri.
Allah in ba samu 3,000 nan ba, Allah sai na sake auren.
To ka yi haƙuri na ce, ka yi haƙuri zan baka 3,000. Zan baka, a yau yau ɗin nan zan baka. An jima nan kaɗan za a kawo mun, ana kawo mun zan danƙa in baka 3,000. Amma ni gaskiya magana auren nan gaskiya a janye ba na son sa. Ya za a yi da an yi magana sai ka ce aure aure. Bari in je in kawo.
A to kuma ake ce ba ki da kuɗi. Kuka, daddawa, kanwa, dan magin nan kina sayawa a gidan dan ɗinkin nan kina yi da me ki dubu ki ce wani ba ki da shi. Allah in ba ka 3,000 nan ba in ba hina sake aure ba shege. Hauka ake yi? Ha? Wato ni ban taɓa ganin mace mai adalci irin ki ba. Daga tambaya kin ga sai ka ce mu zama yan uwa. Hajjaji kenan. Allah sa zan yi zuwa kun gane inda na muku.
A wannan ai an riga an wuce gurin, mun riga mun je mun gama abin da za a yi, ai an wuce.
To alhamdulillah.
Yanzu ni maganar da kake min, idan na baka 20,000 ya ishe ka ka ja jari?
Eh hajiya. 20 hajiya? To mutumin da yake neman uku ya samu 20 ai kin gama komai. A'a.
Ni fa wallahi hajiya in na ganin da mace sai in ji kamar magana aure ake wallahi.
Yanzu kai za ka iya aure na?
Alƙur'anin Ubangiji sai dai kin shiga. Ai duk mutumin da zai biya ma bukatunka da alheri, wani abu na kai taso ki biya maka, waye kan shi ta ai sai shi.
Za ka dai iya aure na.
Duk duniya ba mutum ne da ta dace yin auren ba ke ba. A'a, abba.
To, nama ma ka siyo kana ci a wajen nan?
Ko sai me? Na ce sai me? Nan na zo na ce na same ki na ce ki man 3,000 rance, gwada ki nake yi. Ina sa ran samun kuɗi na kuma same
O ni kenan ban san me nake ba da nake wahala in samu nawa mu ci tare? Eh, duk kuɗaɗen da nake samu rance so nawa na baka, nawa nake bin ka? Idan na ce zan lissafin abin da nake bin ka gidan nan naka in aka sa kasuwa, kaɗan kawai zan cika maka in ɗauke shi. Eh, duka wato ni ban san me nake ba, sai kai kaɗai ka san daɗin naka, ni ban san daɗin nawa ba kenan.
ki. Eh. Ba na san dinga musu mutu aka.
Ca.
Wallahi ba dan ba dan ba. Yanzu nan zan sake ki. Na samu mai kuɗi. Yake! Billahi da in biki wasa. Nan nan na baki dan maka takarda. Cika maka.
Gaskiya ne.
Cika maka wani.
Gaskiya ne ka zama kaza ka cika goge baki. Ka je ka shigo da ita ɗin, je ka shigo da ita, ka bar gani ina maka shiru shiru fa, ba fa tsoron ka nake ba fa, biyayyar aure nake fa, ka gane? Amma in ka ce mu zuba a gidan nan mu zuba, ai an jima za ka zo ka nemi abinci, ba dai nama ne ba, ka ci nama. Nama kuma ai ba abinci ba ne ba, za ka zo ka same ni ne.
A ke ce baki ɗauka nama abinci ba ne, amma nama ai abinci ne, abinci ne sosai kwa. In baki wasa ba sun maganin ki. Kwana zaki za kwana ta na Dabo Nigeria Limited, na Dabo Nigeria PLC, na Dabo Transportation, na Dabo Ship and Cultivation Nigeria Limited. Sha sha sha. Sha maganin ki wallahi. Billahi lillahi. Alquran. Wato aka ce miki ban zo gurin nan ba, to sai da gaba ɗaya hankali na tashi. Ni in ba zuwa ne na gurin cewa hankali na ba kwanciya. Wallahi to buri na in ga an yi auren nan. Tsum, ruwan mu da komai.
Ni ba zan aure ka ba.
Saboda me?
Saboda kana da mata.
Oh, hop, tab, ki ji ki. Allah ki kwanta hankalinki in dai akan wannan ne. In dai akan wannan buje kura ce, to ki kwantar da hankalinki. Kar ma ki daga hankalinki.
Ba zan iya zama da kishiya ba gaskiya.
Ah, hab, kai, wayyo Allah. Ki kwantar da hankalinki na ce.
Ba dai ba ki zama da kishiya ba?
Kwarai kuwa.
To ba za ki sami ta gidan ba.
To Allah ya sa.
Ina zuwa gida yau zan san yaya zan yi in mata mugun duka. In kore ta. Gidansu ne? Ai yanzu da abin da ta baki to gani yake yi gwamma ta bani.
To ba
So da ka in dai maganar waccan ce, ki kwantar da hankalinki.
To.
Gida zan kore ta, ki zo ki zaman ki mai zaman mu lami lafiya.
Kuma gidan in yayi datti ka tabbata an fenta shi dan ba zan zauna cikin ƙazanta ba.
Ah, ai yanzu ma so nake in na kore ta. Kin ga fa ita ba ta wanki, ba ta wanka. Daga shekara sai shekara fa take shara. Daga sallar layya sai sallar layya take shara in an yi layya.
To.
To shi ka da wace irin wannan? Ai babu. Zan ta ƙwaya ɗaya sai da shekara 3 tana ɗaure shi.
To me yasa baka siya mata wani ba?
A cikin akwati fa. Yanzu da zan ki shiga ɗakin ta cikin akwati. Amma ba ta ɗaurawa.
Ni dai na faɗa maka. Ba zan zauna da mata ba, ba zan zauna da kishiya ba.
Kar ki ji komai.
Idan har kana so auren nan ya tabbata, sai ka sallame ta.
Kwantar da hankalinki na ce me ke ki kwantar da hankalinki. An gama. Ba wata magana.
To shikenan.
Ni yanzu zan je bakin kasuwa saboda in gaya masu fenti in na yi mata duka na kore ta su je su hau aiki.
To.
Ni zan tafi.
To shikenan.
Sai da yamman Allah ya kai mu.
To sai ka dawo.
Kuma ki kasa kunne ki je a gidansu za ki ji ta a karye na kore ta.
To.
Da taɓarya ma kuwa. Sai da yamma.
Mhm.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Me ya da ke? Me ya dawo da ke?
Ni ne na dawo da ita.
Ban gane ka da ita ba. Me ya haɗa kai mata?
Matarka?
Eh.
Kika ce sake ki.
Ka sake ni mana.
To kace kuma matarka.
To ko da na sake ta dai a matsayin mata ta take. Me ya kai ka shigowa cikin gidana?
Saboda na zo ne na sulhu.
Sulhu.
Na sulhu na zo. Kai ba haka ake ba. Kai duk abin da ake kullun kai kullun rigima da matarka, kullun rigima da matarka.
Sulhu ka zo yi.
Sulhu na zo yi.
Ka tattara mu ɗinkin duniya. Ka san banki mun?
Na san Na san shi.
Ka san shi ko? To ya ci ubansa.
Ba ni ka tsaka.
Ni ai kare sulhu kenan dai ko? Yawa, banki mun ya ci ubansa.
Banki mun kace.
Me da ke gidan?
Kar ka taba ta, kar ka taba ta, kar ka taba ta.
A gidana, a gidana? A cikin gidana?
Ka na dabo.
A cikin gidana?
A cikin gidanka na dabo. Me za ka yi?
La ilaha illa huwa.
Wani
Idan na kashe ka a nan gurin, kwarto, a matsayin kwarto kuke. Da ɗaya ni kike sake ko? Da na ƙara miki ɗaya. Ba bi kenan ba? Ba ganin ka.
Dan girman Allah ka haƙuri, dan girman Allah ka haƙuri, dan girman Allah ka, dan girman Allah, dan girman Allah. Wallahi sulhu na zo yi. Wallahi sulhu na zo yi.
Wallahi.
Wallahi sulhu na zo yi.
To ban Wallahi
Mu je, mu je. Sulhu na zo yi. Sulhu na zo yi.
Yan yarinya. Ku daidaita. Dama abin da ka ja cikin shago da kuka saba. Nan aka yi. In na sake ganin shago nan Allah sai na karya shi. Alhamdulillah. Allah ya baka ta fita fara ta dubu. Sha Allah. Ana ganin sanyi a zuciyarta wallahi. Sha Allah. Kwanan da zaka gane cewa. Kwanan da zaka gane cewa. Allah wallahi. Nada. Nada. Eh. Ah, haba. Wallahi tallahi. Nada. Allah wallahi. Kwanan da zaka gane. Nada. Nigeria Limited. Nadabo. Nadabo Social Media. Mijin Hajiya Zainab. And the People Election Party. Amarya, amarya. Abu ya ci gobe ba matsala.
Ba matsala.
Yawwa, ɗan gidana ne. Duk abin da kike so kawai ko menene shi gaya min hankalin ki kwance. Duk mutumin da aka ce a zo a zauna, to zo mu zauna zo mu bata.
Haka.
To sai an yi haƙuri da rayuwa ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Yanzu da me da me kike so a duniya kuma menene ba kya so? Musamman zamantakewa irin wannan ta kama.
Akwai kuwa.
Yawwa.
Kaga nan na farko.
Eh.
Ni ba na son namiji masifaffe ko bala'aƙi.
Ba kyau.
Ba na so. Dan mutum ya nuna min shi masifaffe ne. Sannan na biyu, ba na son namiji fa mai son kanshi.
Ka.
Ni ba na son son kanshi.
A ba kyau.
Ai kafin namiji in ya siyo ma abu kafin ya sa a baki ya kamata a fara bawa uwar gida.
Wannan shine
Ta ci ta idan sannan ta miƙa mishi ragowar.
Wannan shine shari'a.
Kaga na uku, ba na son namiji mai zaman banza.
A wannan haka take.
Ba kaiwa da kawowa. To in dai duk babu wannan abubuwa guda uku da na ƙindaya ɗin nan sai a zauna lafiya.
To an gama. To na farko dai kin ga nan ina da sana'a.
To.
Ba ma wai a ƙasar nan ba, ina gangarawa in tafi garuruwa da ƙasashe.
To.
Wajen zuwa sana'o'ina.
To.
Kin ga zancen zaman banza babu shi.
Babu shi.
Sannan faɗa idan ma ina da shi. To ya zama wajibi tunda ina son ki in canja kaina rayuwa.
A dolen ka.
Ko ba gaskiya ba?
Zaman lafiya daren.
Wannan ba matsala. Wannan ba matsala. Shi zaman lafiya shi ke kawo ci gaba.
Sosai kuwa.
Shi zai kawo a kanka baka kai shekara ba ka fi shekara 60. Amma zaman lafiya ya zaman lafiya kace shekara 25.
Kwarai kuwa.
Haka dinga taro kana cewa a taya ka murna. Ko kuwa?
Haka ne.
Ai.
Shi zaman lafiya in dai ka iya shi. To shekara kai ta kai 60 sai a kafa wani abu da kai. Amma inda zaman lafiya sai ka tara mutane ka ce shekara ka 25 kuma ta zauna.
Kwarai kuwa.
Oh.
Larabu, gashi nan a wanke min su. Nan da nan kuma ƙasa ƙasan zanin ka kakkama shi ka daddarje dan yayi datti sosai.
Wanki kuma?
Eh, wanki.
Ni saboda girman Allah ni ko lokacin da Katima tana nan ni ban mata wanki ba. Ni ban ma iya wankin ba, ma san ma yadda ake yi.
Ai ko zaka koya daga kan wannan. Katima ka ce ni kuma daban nake. Kai? Ca ai tashi za ka yi kai wankin nan, in ba haka ba wallahi ba za ka ci abinci a gidan nan ba in dai baka wanke kayan nan.
A'a, amma dai kya ban ci abincin dai kafin dai wankin ku.
Me? Wani abinci za ka ci? Ka kawo ne? Ai an nan karɓa an nan bayarwa, ka wanke min sai in baka abinci. Kuma kullum ka dame da zancen wannan guzumar matar taka. Au, ka san kana son ta ka zo ka aure ni, ni kuma ba abin da ya dame ni sai ka wanke min kayan nan. Idan baka wanke ba na dabo wallahi ba zan baka abinci a gidan nan ba. Daman zaman banza kake ba kawowa kai ba. Da ka kawo ne ma sai a ce za a baka. Amma ni na nemo kayana kuma ƙarya kake in baka abinci a gidan nan.
Haka ake rayuwa duniya saboda girman Allah. Kin mai da ya kace dan gambara a gidan. Ban ci abinci ya kwanta min ban kwanta na ji daɗi ba. Kawai kike mai da ni barkara. Ni wallahi ma aga da zan koma. Idan ba aga da zan koma ba shege nake. Da girman Na'am.
Nadabo! Ka fara wankin ko yaya?
Zan fara yanzu. Wani wasan su ba da ce an sace. Wallahi la ilaha illa huwa. Ai iska ne. Girman kabarin ko kabarin.
A kawo kullum sai a buɗe miki.
A'a.
Sai ki gani.
Eh, cikin gidan kaman yanda cikin gidan nan yake duk iri ɗaya ne.
Duk iri ɗaya ne. Komai da komai duk iri ɗaya ne.
A to ai kaga ba sai ma na jira an kawo makulli ba, in dai cikin kaman haka yake na san bai da matsala gida.
Okay, a gaskiya gidan mai kyau ne.
Yanzu gidan nawa ne?
100,000.
100,000? To ai ba matsala, ni kuma zan ƙara maka 20,000 a kai.
Allah hajiya.
To me ya a ciki?
A to godiya nake.
Amma sai dai ina son wani abu. Dan Allah gidan nan duk yanda za a yi tabbatar gidan nan ya zo.
A an gama.
Kar a canja a ba.
A ba matsala hajiya.
Don haka zan ƙara maka dubu Ko da ya fi haka ma ni zan
Ba komai wallahi. Ai a yau yau zan karɓi mukullin gidan ki kwana a hannuna. A yau yau zan karɓa, gobe ki zo ƙarfe 10 kawai in buɗe.
Shi kenan yanzu in ka karɓa ya kwana a hannunka gobe da safe sai in taho maka da kuɗinka.
To ba komai insha
Sai in baka kuɗinka in karɓi makulli ɗan yi share.
Ba matsala. Ba matsala insha Allah.
To ba matsala.
Ai hajiya ki kwantar da hankali.
Na gode sosai. Na gode.
To na gode, a sauka lafiya to. Allah ya tsare. Sai hajiya.
To shi
Yawa. Mutum ne arziki ce.
Ban ana wannan me ya hankali da wannan matar?
Gidan nan ta kama.
Me haya?
Eh.
Tabbita. Kun gama yau. A nan za a ninka caca. Barauniya ce za ta tara muku ya fashi da makami a nan gidan. Kuma in ba kai wasa ba sai cikin dare ka ji down. To ya ji yanzu mutane sun yi tsinni haka.
Na dawo.
Ko ga Hajiya.
Ina sharan da na ce kai? Ina sharan da na ce kai ka zo ka tsaya a nan kana ta tunanin tunanin kana ta nazarin me nazarin me nazarin me kake?
Eh?
Eh, nazarin me kake?
Wani ce wani dan iska ne yake
Wani dan iska ne yake wannan ɗin?
Ija mu ibi mata wannan.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ni za ki wulaƙanta.
Wallahi ba wulaƙanci zan ma ba, ya haƙuri. Zan ma girki wallahi ko ba zan ma ci ba, me za ka ci?
Ni za ki wulaƙanci ki. Ki bani gaba ɗaya a garin nan ba mace komai ba. Tun jiya ga rana ta tsakiya ni za ki wulaƙanci.
In ban karya ki ba shege.
Ya haƙuri, wallahi ya haƙuri, ya haƙuri.
Da na zaki.
Ba inda za ni.
Yi min girki da Billahi lazi sai.
To. Wallahi zan girka.
Yau yi min girki.
Wallahi zan girka, wallahi ya haƙuri, wallahi zan girka dan tsaya.
Uban wace da wace mutum.
Ya haƙuri.
Uban wace da wace.
Wallahi girka wallahi. Wayo Allah. Kin san me? So nake na cusawa na dabo baƙin ciki, irin baƙin cikin da ya cusa min. So nake in zama babban mace. Dole in bar kowane bazawari ya dinga zuwa waje na zance.
Ai ke kika banzatar da kanki tun dama. Wataƙila da yanzu kina gidan nashi ma a zaune.
Ni fa kin ga dama fa ba son zaman gidan nan nake ba fa, na gaji da zaman gidan nan fa saboda na gaji da wahala. Wahala yi kake iya ƙarfin ka amma ba a san kana yi ba. To ba gara ka ƙara gaba ba, kowa ya san matsayinsa.
Kuma fa Allah sai ya baki wanda ya fi shi.
Kuma haka ne fa.
Aha.
Ai wallahi na dabu sai yayi da na sanin sakin da ya mun. Wallahi don haka duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Zan yi maganin na dabo. Ke na gaji wallahi. Tun safe ake ta abu ɗaya sai gyare-gyare ake, a gyara nan a gyara nan. Kin san sabon gida in ka shiga fa ka dinga gyara nan shirya can inan i wancan, dama abu ba zai gyaru ba fa sai a hankali. Ba mu ma gama da nan ba bare mu tafi kicin. Ga yunwa muke ji.
Ko dai in tafasa mana indomi.
Da dai kin taimaka mana wallahi. Ki ɗan yi shi ruwa-ruwa, ban son yayi irin cus ɗin nan.
Ba yayi asara. Yanzu dai abin da ba abin da zan ce dai sai dai na ƙara dawowa domin akwai inda zan je.
A'a to amma dai gobe za ka dawo.
Da wuri ma.
Sai ka zo, bye bye. Ka kula da kanka fa, ka ji. Ka kula min da kanka fa. Ka ji baby.
Allah ya sa aka. Ke dai kin san ina da yanci akan ki.
Ina ruwanka da ni, zaman ka nake ko inda kana da iko da ni yanzu kana da iko da ni ne? Ka je ka kula da gidanka. Na ce ka je ka kula da gidanka.
Wace ce? Munafunta ta kake yi? Ni kake munafunta a cikin unguwar nan? Wace ce wannan? Wace ce? Ce. Ɗaya. Biyu. Ko me kike da miji?
Shi zaki tambaya. Kwarto dai ba miji ba. Kwarto. Tunda ai nan ba ƙofar gidansa ba ne ba, nan ƙofar gidana ne. Me ya kawo shi nan?
Ki kasa kunne ki ji ni da kunnen. Kin ga ni ba na ɗaukan irin wannan haukan fa. Wannan mijina ne shi kadai, banda wata shegiya a ciki. Kin ji ni ko? In ba haka ba ki kiyaye na wannan sai na ji miki ciwo na kuma ganin ki da miji.
Wanda ba ta ramin kanta sai dai a yi ta shiga. Me zan da wani ka? Sai da na gama da shi kika ɗauka. Shaka tafi kawai daga ke hacci traveling agency. Me zan da wannan? Mu da muka yi auren saurayi da budurwa ni da shi sai da mu na gama yayi.
Da baka da aikin komai sai dai ka zauna a dafa a baka. Eh, kullum kana nan kana ta garari a cikin gida ba abin da ka iya sai iskanci. Ka fita waje ka je ka samu wata mace, ka isa? Ina cikin gidan nan ka je ka samu wata a waje kana mata magana, ka isa? Wace ce ita? Eh, na ce wace ce ita? Kana cewa tak zan rufe ka da dun. Wannan wani irin iskanci ne? Ni an faɗa maka ni irin matan nan ne na baya. Ka isa?
Ka bar ni a cikin gidan da ka fita waje ka je kana kula kulan mata. Na da baka isa ba. Ko ka isa?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a. To, kai ne yau a gidan namu?
Kanti ne wallahi.
Ina yi ne?
Ina wuni?
Ya gida?
Ina gajiya?
Ya aiki?
Ya kuwa da kuwa?
Lafiya kalau.
Ya mutanen gida?
Duk lafiyarsu kalau.
Madalla. Da sun zaki mamaki gani na anan ko?
Ba wani abu mamaki, ai ina jin saƙonka.
Yawwa.
Ko ta waya ne ai ina jin saƙon da kake aiko min da su.
Yawwa.
Na san kuma me ya kawo ka.
Yawwa Kaltume. Kin san zuwa na ɗan baza hajata. Saboda kin san rayuwa ita yadda take. Saboda duk wanda ya kalle ki ya kuma kallon ki ba zai so ya bar ki ba.
Gaskiya ne, kuma ka san an ce ita mace in ba ta da aure alluran cikin ruwa ne.
Mai rabo ne yake ɗauka.
Shi kenan magana.
Wallahi shi yasa
Ban sani ba ko rabon naka akan rabon akan ka yake.
Kaltume, kin san wani abu?
Eh.
Da ke nake kwana, da ke nake tashi. Kullum da ke nake kwana, da ke nake tashi. Wallahi tallahi.
To kaga. Ina jin ka to.
Kaltume, idan da za ki so ni, ki aure ni, da zan miki abin da baki taɓa tsammani ba a rayuwa. Baki taɓa tsammani ba zan yi miki duk abin da kike zato da wanda ba kya zato zan miki shi a rayuwa, Kaltume.
To ba matsala, zan iya auren ka ai.
Dan samu mu ruwan sha.
Bari in je in kawo maka.
Yawwa, Kaltume. Allah ya miki albarka, Kaltume. Allah ya miki albarka, Kaltume. Ai dan namijin da ya rabu da ke yayi asara. Dan asararriya ne duk wanda ya zauna da ke rabu da ke. Mace mai imani, mace mai daraja, dan asararriya ne.
Wai ubanka na wajen Najeriya.
Sake ni.
Ba na ƙi sake ka.
Sake ni.
Na ƙi sake ka.
Mene maka?
Ashe munafiki ne kai?
Munafukai ne mu. Kai me kawo kana?
Ai mata ta ce.
Matar ka tawa.
Ba kan labari?
Ba da shi.
To.
Sakin da Allah.
To bari.
A'a, na dawo da ne fa kai mun na ƙyale ka yanzu fa nema muke.
Na kashe ka.
Ka kashe Ka kashe ni.
Na kashe ka. Iyaka dai Abuja.
Me haka?
Kashe shi ne.
Zuba min ruwan nan sha.
Me haka?
Zuba min ruwan nan sha.
Billahi lazi ko sharafa kake ba za ka sha mai ruwan. Kin ga? Ka tuni.
Wai me haɗi na da kai ne?
Ke me haɗi ki da wannan?
Ina ruwanka? Zamanka nake ko aurenka ne a kaina yanzu? Ba abun da me yasa zaka dinga shigan mun hanci da kudindine? Kai barin gaya maka wahainiyarka ta kiyaye rama na.
Ka tafi ka ba mu guri. Ka tafi ka ba mu guri. Da ne kai mun fara ƙyale ka fa. Da ne.
Barka da malam, ina Ya gida?
Barka, na gajiya. Ya afiya lau.
Ya gajiya?
Alhamdulillah wallahi.
Madalla.
Madalla.
Da Allah tambaya nake.
To Ubangiji Allah ya sa na sani.
Da Allah gidan wata nake nema nan Kaltume. Tsakanin wallahi. Ko ka san gidan da Allah?
Me tsakanin ka da ita?
Kaltume? Okay, ita ce matar da nake son aure ai.
Mahaukaci ne kai? Mahaukaci ne kai?
Mata aure ce.
In ji uban waye gaya ma mata aure ce?
Abu ta gaya maka ba ita?
Ita bata gaya mu.
To za a daure ka. Uban waye uban ka nan Najeriya?
Ni ubanka nake nema a kudancin Najeriya.
To shi kenan kudanci. To kuma za ka Za ka Bari kai.
To iskanci. san waye kai? Ya bari.
Gani nan ai.
Bari dan iska ne ni.
Alhaji Buba.
A Kaltume.
Ya za ka biya ma wannan ai bai da hankali.
Abba.
Kwanan da kwa ya dawo daga Dawanau. Ɗan tallan.
Abba.
Dawanau. Ko Dawanau ba.
Yanzu na gane.
Kai ka biya ma wannan in ban da abunka? Eh,
Ashe mahaukaci ne. Kin san ai na zata cewa da na ganta da riga da kamala har waya fa yake. Ashe mahaukaci ne to Allah ya taimake ka. Ashe baka da hankali. Da mai hankali ne kai wallahi na tura ka kurkuku.
Ba kurkuku ko? Na kurkura kurkura mu kurkura.
Alhaji Buba kwana Lafiya.
Kwana biyu ina gajiya. Na kira wayarki a kashe.
Inda ba a kurkurawa.
Ka ga caji ne babu ni kuma in tada injin in dan sa wallahi gaba ɗaya na tsaya wanka da
Inda ba a kurkurawa.
Ki ɗauko gara.
Makurkuri.
Sai a so mai.
Ba matsala.
A kurkura. Na kurkura inda ba a kurkurawa.
Duk suna nan wasu kuma sun ɗan ƙare kuma ina son in ɗan je sho.
Na haɗa kurkura. Na haɗa makurkuri.
Ko?
Eh zo mu tafi sai a so kayan da mayamayan duk gaba ɗaya da mayamayan.
Na zo a makurkuri na kurkura inda ba a kurkurawa.
Yawwa.
Dan uban mutum. Dan uban mutum. Na kurkura abin da ba a kurkurawa.
Kin ga ni fa maganan bikin nan ne. Na rasa wani irin makiɗi za mu ɗauko saboda ba na son a zo a yi abin da za a ji kunya. Na fi son a sakata a wala a wajen nan.
To mu kira 'yan ƙoroso mana.
Ba na son 'yan ƙoroso gaskiya.
To ko mu kira Balasfa.
Ba na son sa gaskiya. Ba wai ba na son sa ba ne. Gaskiya ni na fi son irin kiɗan da mata suka fi so.
To ga irin 'yan mamin ɗin nan?
Mu da muke son ba mamin za su yi mana ba, mu da muke son mu mu sakata mu wala. Ko kin ga mu kira Malam Idi ɗan ashirin ne kawai ya zo ya yi mana kiɗa a wajen.
To waye kuma Malam Idi ɗan ashirin?
Wani abokinsa ne ba yanda bai iya shirya mu ba na Dabo yake. Kin ga yanzu idan na kira shi dole na Dabo ya ji haushi. Ni na gane ma wa zan kira, wallahi shi zan kira. Malam Idi kawai ya zo ya yi mana kiɗa. In cusa wa na Dabo baƙin ciki.
Ya ebo da zafi.
Banne da shi, ai banne da shi, daidai da shi nake. To, sai ma ranar biki hajiya, billahi lazi.
Allah ya
yanda zaki ga ana kwaso shoki mai ido ɗaya.
A'a, har da wani mai ido ɗaya. Ke ƙawata.
Har mai ido uku sai na kwaso.
Ba dan hawa ba ni ba zan sauka ba. Ba dan kiran kusan ne ba zan ji ba. Ba ku san halin da mata suka.
Sani ba, ba wai dare ba, ba kuma safiya ba. Daren da kai ya aike sai kai jira. Mata suna sulo dole ka haƙura. Takun su daidai suke ba takura. In baka da kuɗi dole ka tunzura. Allah ka ban arziki na wuce bara. Ga mata, ga mota, kuyi sama kuyi kasa, ina mata.
A Kaltume, kafin a sa kiɗa, wannan matsiyacin ya biyo ni in ba shi cek ɗin kuɗinsa na naira miliyan 4. Wallahi ka ji kunya. DJ, hakka mai kika ce a sa kiɗa.
Ku yi girgiza, girgiza, girgiza. Ku yi rangwada, rangwada, rangwada. Ku yi rangaji, rangaji, rangaji. Ku yi tankaɗe mata, ku yi rairaya. Ni ne Sulaiman nake muku jiniya. Koko na sadi sai da ku tambaya. Ba dan ado ba, ba kuma dan kuɗi ba, ba dan rawa ba, ba kuma dan salo ba, ba wai na yi waƙa ku kuyi rawa ba. Wanka da ke ne sai ka ga mata, kai mota da katon gida ka sanya mata, kai yi fada da yaro da babba saboda mata. Mata. Ku yi haka, ku yi haka,